Alhaji, jiya ba ku kula ba ne mun kwana a duhu.
Daddy, Daddy, an ce mu kai kuɗin jarabawa kuma gashi bani da scratch card.
Dad, wallahi kaga tun jiya nake ƙoƙarin siyan data a application ɗin da nake siya, amma ya ƙi yiwuwa.
Abba, katinmu na DSTV, Star Time, Go TV, gaba ɗaya dai channel ɗin nan babu wani kati da yake yi.
Dukkaninku abin da nake so ku gane yanzu, kowa ya sauke manhajarsa ta Mass Media Data a Play Store. Ni kuma zan sa wa kowa kuɗi a cikin wani.
A kowace rana mutane na fitar da manyan kuɗaɗe wajen siyan data, katin kira da katin jarabawa, wato exam card.
Ka san za ka iya samun waɗannan abubuwa ta hanya mai sauƙi kuma hanya mai rahusa da wannan wayar da ke hannunka. Application mu mai sauƙin amfani wanda ake kira Mass Media Data.
Mallaki manhajar Mass Media Data.
Domin mallakar siyan data ko kuma katin waya ko katin jarabawa ko kuma na DSTV.
Kawai ka je Play Store ka rubuta Mass Media Data.
Sannan za ka iya ziyartar shafin www.massmediadata.com.ng.
Tabbat, tunda na mallaki manhajar Mass Media Data na cirewa kaina takaici da kuma kuncin siyan kati, data da katin DSTV.
Babban abin da baku sani ba shine Mass Media tana da sauƙi da rahusa fiye da yadda kuka saba siya.
Ina amfani da Mass Media Data kuma ina jin daɗin ta.
Ina jin daɗin ta.
Da manhajar Mass Media nake amfani, tana biya min buƙata. Ga datar tana da ƙarfin network.
Ni da iyalina muna amfani da Mass Media Data kuma tana biya mana dukkanin buƙatun da muka nema don haka.
Mass Media Data.
To ni dai yanzu zan wuce.
Ƙawata, baki san wani abu ba.
Me yake faruwa?
Babana ne ya ce min wai dole sai na auri mai gari.
Mai gari kuma?
Mai gari.
Caɓɗi jam. To ai ni ban gaya miki ba. Ai ni ma mai gari ya mun haka. In faɗa miki, ya zo ya samu mahaifina ya dage wai shi dole wai sai na aure shi. Ke da ya ga babana da ya ga babu haza yana ina ƙoƙarin na gudu na bar garin. Kawai ya ce to shi yanzu wannan auren ba zai yiwu ba, ya shiga ya janye. Na ce ni wallahi ba zan yadda ba.
Oh, ke ma mai garin ya zo ya ce kenan yana son ki ko?
Sosai ma.
To ni babana ya ce wa dole sai na aure shi, ni kuma wallahi ba na son shi.
Wallahi ki sake ki yadda.
Ni akwai wanda nake so.
Waye?
Wani ne dai wanda ya zo, wani ne ya zo daga birni.
Eh.
Ina yin rijistar layin waya. Wallahi ni shi nake so.
Auke ma ya zo ya ce yana son ki?
Eh mana.
Ke ya zo ya samu ya ce yana son ki?
Eh mana. Me ya faru?
Ba komai.
A inda wata matsala ki gaya min mana.
A'a, ba ke ma kin san idan akwai wata matsala ai dole in faɗa miki. Wa zan faɗa wa in ban da ke?
Haka ne, to shikenan mu je a raka ki.
A'a, kin ga ki zauna, ba sai kin je ba, ni da kaina ma zan ƙarasa.
Me yasa?
A'a, ba komai wallahi. Shikenan sai an ga da kuɗi.
Duniya da wuyar zama. Duniya, duniya, duniya da wuyar zama.
Cikin fada. Shi kenan yanzu ka gama ka yi da kake so. Ka ta yawo garamin garu, ka ba mai kama kadangare. Abin da ka yi yanzu ya yi daidai? Ka kama hanya kana fada muna tare da kai. Me ko kace ba za ka zo ba? Kuma shegantaka a hannu za ka shegantaka? Eh? Babu yadda za a haɗa baki da kai ana cuta ta. Ana mini yankan baya. In ba haka ba, baban Jamilan ne.
Shi ne sauka jiya jiya.
Gaskiya ne, abin da ya da mamaki wallahi.
Na nuna na san yariya. Eh? Yariya tana so na kuma bata ansa ba ma dai kamar a iza ta ne a gama magana. Sai mata ansa. Amma kai da kai aka haɗa munafunci da shauransu. Ka je ka samu ka bi dare ka bi rana ana haɗa munafunci da kai ana mai a hana ni yarinya. Baban Jamila. Ko aka zo ana magana yarsa. Ta so ta an samu. Tana wani ɗin da ji da gani na san akwai munafiki na tare da ni da je waye kai ne da ka fada. Ka je ka sa duk yadda za a yi. Baba Jamila ba ni yarsa.
Ranka daɗe. Ni fa ba baban Jamila ba. Ai ka san babanta, ranka daɗe, ka je ka samu mahaifinta ku yi magana, ni fa babu ruwana a cikin wannan lamarin. Tunda ka nuna baƙo ya fi ni. Ka nuna ni ba ni da mutunci, baƙo ya fi ni. Tunda farin fatan na ya zo garin nan gabaki ɗaya ka canza mun.
Kai shiga hankalinka. In baka san fada baka san fada a ciki aka haife ka amma baka san ta ba. In lalata ne na fi ka lalata.
Tare da Allah ya sa ka san ma a ciki aka haife Yawwa.
Na fa sani. A to ni ba gashi Allah kan kujerar babana ba. Kai ka koma kan kujerar babanka bana. Kana wannan magana. Baban Jamila idan ya fara zuwa na san kai babanta ba ne. Amma idan ya je birni ya dawo da kayansa kai da kai ne kuke zama kuku ba wanda ya sa abu da kuke baka wani abu ka afa. Ka haɗe ka bi da ruwa. Menene? Menene? Ɗaya kenan. Duk fitin na shiga ta kamar sun to bari in ga maka wata abu guda ɗaya babba wanda za ta zan fasa haraji a garin nan kaga duk daga mai dabba zuwa waye waye kowa.
Allah taimake ka.
Amma in na fasa haraji kai ne ka sa aka fasa.
Ni kuma ranka daɗe.
Ai da sunanka, da sunanka.
Kai da sunanka za fasa haraji.
A'a. Duk abin da za a yi a garin nan fa ni a yi na koma gefe na naɗa hannuwa na. Kawai dai daɗin ta an san ni ɗan cikin gida ne.
An gama.
Yawwa, kuma ba a bare ba ne ni.
To.
Amma ba sunana.
To bari ga maka
Yalla bai dan Allah dan Annabi dan Muhammadu Rasulullahi kar ka sa sunana.
Sallallahu alaihi wasallama. To ba zan sa ka ba zan ce sarkin fada ne.
Kar ka sa Yawwa.
Haraji ɓangaren ka ne.
Ba ni ba ne ranka daɗe.
Haraji ɓangaren waye?
Bangaren sarkin fada.
Kana da adalci ranka daɗe. Dan girman Allah kar ka sa sunana. Kana da mutunci kana Liman.
An gama.
Liman. Daga nan magana sai ka nemi ka cire ni daga musulunci. Kana sa sunana a harajin nan. Wai
Wato Jamila, ban taɓa tsammanin cewa zan same ki cikin sauƙi haka ba. Na ɗauka sai kin bani wahala kafin ki amsa min soyayya ta.
Waye zai wahalar da kai? Bayan na san 'yan matan garin nan gaba ɗaya sun duƙufa akan soyayyar ka. Balantana ni bazawara. Ni wallahi ban taɓa zaton ma za ka so ni ba.
Ko? Ba ni na fi ki jin daɗi tunda dai har kina so. Yanzu abin da ya kamata a yi. Yanzu kenan idan abin da ya zo kenan za ki bi ni mu bar garin nan tare kenan. Kina ganin za ki iya barin karkarar nan? Kin san fa gari zan shiga da ke, in kika ga kin zo gidan nan sai bayan wata ɗaya ɗaya mu zo mu gaishe su. Kar kuma mu zo mai gari ya ce a maida. Ko yaya? Kin yi ke magana kawai jijjiga muka yi ke. Ko babu abin faɗi? To yanzu abin da nake so da ke dai, ni an jima ma ina son ƙara ganin ki dan akwai abin da za mu tattauna. Dan ba ni son in tashi tafiya ban tattara ki da ke da kayan ki gaba ɗaya mun tafi ba.
To shi kenan, Allah ya kai mu anjima.
Shi baban naki na nan ne?
Mm, yana nan.
Yana gari?
Mm, ya shigo.
Ya kamata shi ma in zo in gaishe shi, ba mu san juna da shi ba.
To shi kenan, ba matsala, zan faɗa mishi. In ka zo, in so sai ku zo ku gaisa.
To amma dai kina yi. To, kin san lamarin yanayin rayuwa. An kin ce can ga wani ya tafi ga kuma shi babban mutum ba zai ƙara dawo mana da wani tashin hankali ba ko?
Ni ina jin hakan a raina.
To, yanzu to mu ɗan yi tattaki ko kuma gida za ki tafi?
Bari in fara raka ka tukuna ni sai in dawo.
Ko? Za ki raka ni? Mu tafi. Jamila tawa.
Me gida,
Wallahi Allah ka canza yanzu kullum yar tinki yana sai dai ka kawo dan bawon rake ka zuba mata. Dan Allah ka dinga kwance aljihunka ana sayan harawa ana bata.
To ba ga kara nan kuma an kawo mata ba. A yi girki ta ci kuma a ciki.
A'a, wannan gaskiyar magana muna kana ɗaukar hakkinta. Ka siyo mata kuma rago. Su zama aure.
Zan siya rago, ki bari akwai kuɗi da ina ta mai in ya samu.
To.
Za a siya rago. Amma yanzu a riƙa bashi dai bawon karan nan da yana samu da mene da mene aya abuna.
Gaskiya harawa ita ce. Kana jina mai gida? Na ji wani kishin kishin. Gaskiyar magana ni ba zan yarda kai aka ka aure mai gari ba. Gaskiya.
Kada ki wahala da kanki.
To.
Ani ma ba zan yarda da wannan magana.
Yauwa.
Tun da dai Allah ya sa na ji labari, akwai labari wani yaro da na ji da yana so. Wannan yaro in dai guri akwai meko meko to zamu ba wani yaro.
Ba haka nake so ka ce ba. Ka samo sassala asalinsa? A yi bincike.
Ana sala mana.
A'a, a yi bincike a samu asalin yaro. Kar a ji a kuma ta da. Ka gane?
Dole sai yi bincike mana. In ji iyayen yaro akwai meko meko a jikinsu, akwai wani abu da zai in ya je zai riƙa zuwa return. Dole a yi wannan bincike mana.
Wala kar ka zama uba mai kwaɗayi. Kai dai zancen ka maiko maiko maiko.
To, wai na ce maiko?
Ka ce mage?
Zan ɗauki mai da shi kuma gurin da za a sha wahala kamar wancan na wani.
Ba za mu so haka ba, amma gaskiyar magana a yi mata dai addu'a Allah ya yi mata zaɓin duk abin da ya fi zama alkhairi. Duk abin fa da aka ce Allah ai ta ƙare mai gida.
Gaskiya ne in ya ce Allah ya gama magana.
Yawwa.
Don haka ina roƙo Allah.
Yawwa.
Ya Ubangiji Allah.
Yawwa.
Kaka wanda aljihun shi na da tudu na kuɗi. Allah ke kawo wanda gidan shi akwai meko da komi da in ya je yarinya zai riƙa dawo duk bayan kwana 2 ina kawo wani abu.
To amin, in dai na ne Allah ya amsa wannan addu'a. Amma haka kawai a je a bata wancan karfan kafa mai gari me ya ci me yi bata.
Za mu hadu da yaro ba dadewa, za mu hadu, an ce za mu hadu da yaro.
Allah ko? To shi ke.
Ai mu hadu, ana zan yi bincike mai kyau.
Yawwa.
Eh, zan yi bincike mai kyau.
Amma fa na san binciken ka. Na san binciken ka, in ka binciko.
Eh.
To kai ni ma ka zo ka bincika.
Na ji yana yana. Haba, ai sai barayin awaki ne.
Barayin awaki.
Ku tafi da shi police station, barayin akuya ne aka kama. Ah, awaki mu ya bani fa.
Ta gidan Malam Sanda ce kowace ita ce mai shegen ta adi mai yawo.
Ce an kama barawan awaki. Ai!
To mai gida kana ji na? Mu sa ido akan wannan tinkiyar mu.
Wa ga maki a sa ido kadi? A sa ido a sa kunne. In ka rufe ƙofa idon kana nan ne?
Haka ne.
Wa ka je na why be that? Why na shigo gida?
To Allah ka
Jim wani ya faɗo why ya shigo gida? Dole a sa ido yanzu a sa kunne.
Eh, haka ike. To Allah ya tsare. Allah ya mana mai kyau.
Amin amin amin.
Allah lafiya. A'a mai gida na zancen maiko maiko dai shi dai kamar mage ba shi da aiki wai maiko maiko kai da Allah sa ma ni yana bani maikon da daɗi. Tinkiyar ma ga ta nan bawar rake.
Baban Jamila.
Wato Hausawa na son gyada.
Gyada ya tayi.
Amma ka sa abu da yana so gyada? Gyada ya samu
garin kwaki.
Gari kwaki.
Yawwa. Ni kuma idan ya samu rogo.
Ko kuli kuli.
Ni in ya samu rogo.
To kai a magana wannan yaro.
A'a. Ai ba mai neman Jamila da aure ba? Ai mun gama. Abin da za a yi baban Jamila. Mu san yadda za a yi a ɗaura auren nan a garin nan ba tare da mai garin nan ya sani ba.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba shi bane?
Amma addu'a da zamu yi, Allah sa yaro yana da ƙarfi.
Yana da ƙarfi. Ai da ganin yaron jikin shi zaka duba zaka gan shi.
Eh, magana ƙarfi kana magana ƙarfin jiki ne. Allah sa kamar langa langa ne. Kudi yana magana kuna magana.
Oh, A to wannan kuma Allah ne ya san gaiba ai.
Na rana da ƙarfin jikin shi. Dambe ne za a yi?
Ai ba mu san gaiba ba, Allah ne ya san gaibu. Amma duk yadda za a yi, yadda rufe idan ka za ka yi fa.
Wannan mai gari, wannan mai gari.
Rufe idan ka za ka yi.
Ai na rufe shi.
A ka rufe idan ka.
Ai wannan mai gari, wannan mai gari ba mutum kirki ba.
Bai da kirki kwata kwata, bai da kirki.
To ai bari ka ji abu da yana so ka gane. Ana gane mutum daga na gaba da shi ne.
Gaskiya ne.
Ai dama ai mayunwata ne wannan mai gari.
To.
An ce uban shi lokacin da ya mutu.
To.
Sananin yunwa ya kwanta yana ji yana bacci.
To.
Ya mafarki yana ci biredi ya cinye filo.
Ba kuɗi aka nema a wajen shi aka ce ya bayar aje asibiti ba 40,000 ya bayar? Yawwa.
Wannan shine yaro din? Shine. To. A yaro. Da farko ya kamata mu sani kai dan wane asalin gari ne, su wane ne iyayenka?
Daga Yawwa. Ita kun san shi gari babba ne shi can cikin gari. Ba dole in ka faɗi iyayen ba a yi saurin gano wani ɓangare suke.
Gaskiya ne.
Amma iyayena mutanen kirki ne kuma sun bani tarbiyya daidai gwargwado. Eh, wannan tarbiyya ita ta ma kawo ni har cikin wannan garin saboda aiki ya kawo ni cikin garin nan. Eh, inda ba su kula da ni ba kaga ba Eh.
Ba za ka zo ba.
To shikenan. Bayana kuma ba wani abu iyayenka kaza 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 ne ya tarbiyya ne kawai.
Eh, tarbiyya da mutanen kirki su ne.
Shikenan.
Ba Shine.
Ya nan na ba wani abu babanka? A'a, babana na da mota.
Yana da gidan gona, yana da tireloli.
ina da Trailer. Aha.
Shine maganar da muke so mu ji.
Eh, babana yana da kuɗi, yana da kuɗi kamar miliyan 100.
Ya?
Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Kai da ka bi Ai girman ka ya wuce ka duka fa.
Ai, miƙe. Miƙe.
Ka miƙe sai sosai.
Okay.
Kai ka tsuguna, kai ka tsuguna.
A'a, a lokaci na zuwa ka bari. Ai sai kaga ruwa ya fara sauka na shuka tukuna.
Gaskiya ne.
Aha.
Gaskiya ne.
Eh, yanzu abu da yana so da kai. Kai kuma fa, ko?
Eh, kai me ka tanada? Ai ba wai ka faɗi abu ko?
Ah, kai kai, a'a, kai Sai mana.
Sai a ji shi.
Ai Hausawa na ce da na gaba na gwada jin ruwa. Idan banki ba yi da komi ba, kai ma an baki da komi ba. Amma na da komi, ai kina da komi.
Eh, haka ne, gaskiya.
Amma duk haka kai kuma me kina da shi?
Eh, ni yanzu ina da ilimi.
And then Ilimi.
Eh. Ilimi ba.
Me ilimi? Wa ilimi ne za ci ko takarda?
To.
Even ko dictionary ne Kai me kana da shi naka?
Kai me kake da shi? Me kake da shi?
Eh, yanzu in na yi aure na tabbata babana yar miliyan 10 dai ko sama zai bani.
Ka zama dana sosai.
Kenan.
Da kai za ya aure. Ka da kikan ka mijin mata. Mata kan baka mata.
To, na gode baba.
Ka samu mata.
Na gode.
Ai ba.
Ba
Me hada kara godiya kuma? Ina zan kara godiya?
Ai an gama.
Kai ka turo na za su yi godiya ne ya kwasu ba. A kai ne za gode maka. Kada ka damu da magana godiya nan. Kai ne za gode maka ai.
Yanzu yaushe ya kamata ka turo iyayen naka saboda mu haɗu da su, su gan mu mu gan su, ko ba gaskiya ba?
Eh, a ni iyayena ba ni da matsala da su. Daman kuma abin da suke so kenan su ji na samu wadda zan aura.
To idan za ku so nan gari, kada ka biyo ta nan ƙofa babban wurin da na ka shigo ta baya Ba sa biyo ta ƙofa gida mai gari ya ganka.
Gidan mai gari.
Kada ga mota.
Ya neme ni duk ran da za su zo ya neme ni, na san ta inda za su shigo.
Ku neme shi a shigo da shi. Ba na ce wai a yi wani magana ko a bashi wani, a'a, sai ya zo gaba na zai yi magana. Amma ya shigo da ku gidana.
To.
Aha. Shi ne magana.
To, na gode baba.
Eh, to za ka tafi kenan?
Eh, zan tafi.
Za ka?
Eh.
To babanta ne wannan fa.
Tafiya za ka yi kenan ba?
Eh baba.
To shi kenan.
Eh, na san babanta ne ai, shi yasa nake gaishe shi ai.
To.
Za ka zama tafi ne ko?
Eh.
To a sauka lafiya fa.
Eh, amma zan zo gida in gaishe ka kuma.
Oh, to amma yanzu dai wuce za ka yi.
Eh.
To shi kenan, a tafi lafiya.
To.
Tafiya za ka yi?
Eh.
Babanta ne fa.
Tafiya dai za ka yi ko? To shi kenan, madu a sauka lafiya. A gaishe ni fa kafin a wuce.
Yanzu ka tafi? Ka tafi? Kaga yadda ka san kwaɗo sai wani haka yake.
A'a, mutum na da kuɗi bai kama da kwado ba. Kana ga mutum da kuɗi yana sai cak kana magana. Wannan kobra ta kai shi sai wani. Cak yake sai. Soja ne an ka gan shi ma.
Ka fa yi kuskure kai ma fa.
Na menene?
Ya ana maganar idan aka ganka aka gani duk ɗaya ne. Ba sai an ganka ba, idan ya zo aka gani ba ɗaya ba ne?
Ba ɗaya ba ne.
To ba ɗaya ba ne.
A ganka ka kawo mini abu amana ido da ido shi ne amana.
Ba mutunci kenan, ba zumunci?
Akwai mutunci amma baki magana kuɗi ba shi da mutunci. In yan baka kuɗi kuma fa. Kai ne kai kashi yaro ne?
To abin
Ni ne kashi yaro ba ba kuɗi ba, kai ne za ba kuɗi.
To duk yadda za a yi kuntata wa mai gari baban Jamila shine nake so ka yi.
Yanzu Ai yanzu an samu point da za mu yi kaca kaca da mai gari.
Kaca kaca.
Idan ranar za a dora wannan aure za a kawo motar police goma A cika gari na mai gari na magana.
A aje su.
Ce DPO a ji a rufe min shi.
Zo mu tafi.
Kaga tafiya masu kuɗi ba.
Baban Jamila.
Ai zan yi wulakanci na kuɗi.
Baban Jamila.